Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa, barkanmu da barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kayan mu shiga cikin shirin mu shiga cikin bidiyon mu na yau gadan-gadan, muna roƙon idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu ta Suleiman Da Amana TV, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko S abone domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan wannan bidiyo ne mai muhimmanci, muna roƙon yan uwa da su yi mana partage, su yi mana share, su yi mana partage, sannan a yi liking, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasa wannan bidiyo domin samun cikakken bidiyon nan da sauran mu ɗora kuma ba mu ƙwarin gwiwa a cikin labaran da muke ɗora muku. Mun gode. Kamar da kuka sani, a ƙasar Nijar al'umma da dama, musamman a karkara, a ƙauyuka da dama, ana fama da matsala ta ruwan sha. Wannan matsala ita ce wadda jama'a da dama suka ta turo mana a shafin mu na Facebook, a shafin mu na WhatsApp, domin tura saƙo zuwa a gwamnatin Nijar, gwamnati ta CNSP, Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Kayan mu ci gaba, ku kalli wannan bidiyoyi, su ne wanda bidiyoyin da al'umma suka turo mana daga wurare da dama domin fuskantar matsalar ruwan sha da yadda kuma suke yin fama kamin su samu ruwan sha a inda suke rayuwa. Wannan kuma saƙo ne wanda muke son uwa su yi mana partage domin saƙo ya isa inda ake so ya zo. Sannan da limiron mu nan, don mai wani ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a kan wannan limero. Mun gode.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, zan ɗora wani saƙo na mutanen garin Dogon Gona a cikin komin in Allah kai a cikin jihar Tawa. Mu kalli wannan.
A taimaka mana.
Dan Allah Tani ka taimake mu, dan albarka Annabi Tani ka taimake mu, dan Allah Tani ka taimake mu, ya Allah.
Allah jaru kai min magana ka.
Dan Allah Tani, mu dai taimakon mu guda ruwa.
Yara kaka na wani gauri akwai ruwa na yara.
To alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, shin ko kun san hikimar da ke cikin wannan saƙon wadda ta ba wa talakawan Nijar a cikin wanga mulkin mai adalci damar su hito su kai kokensu inda suka san za a share musu hawaye? Hikimar da ke cikinsa, ku tuna a lokacin siyasa. Wannan siyasar da aka yi ta shekara da shekaru wadda ta wuce, wannan bayin Allah suna cikin matsalar ruwa kamar yadda kuka gani a yanzu. Duk shekarun da suka wuce a baya suna cikin wannan matsalar. To amma da yake mulkin siyasa ne, 'yan siyasa, 'yan handama da ci da fafakere suke mulki. To wannan talakan ba su isa su hito su yi kuka ba ko su roƙi a yi musu, saboda sun san ko sun yi kukan nasu ko sun roƙa ba za su samu ba. To amma hikimar da ke cikin abun yanzu ita ce, talakawa sun san cewa wagga gwamnatin tasu ce, don su ta zo, duk abin da suka roƙa ko ba a yi musu shi kai tsaye ba, za a yi musu shi in dai kukansu ya kai a inda ake son ko a inda za a ji abin da suka yi koke. To wannan shine hikimar da ke cikin wannan. Don haka ku tura wanga saƙon ya kai ga shugabannin komin in Allah kai da hamma zuwa ga shugabannin gwamnan jihar Tawa har zuwa ga shugabanninmu na ƙasa. Mun sani su masu aiki ne, don su yi aiki ga talakawa suka zo. Hakan tasa talaka suke jin daɗin a duk inda suke da wani abu wanda yake tawaya gare su, suke hitowa su kai kukansu inda suka san za a share musu hawayensu. Allah ya kare ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku ikon ci gaba da yi mana adalcin da kuke yi. Allah kuma ya sahale muku abin da za ku yi mana adalcin da kuke yi, ya tabbatar da ku akan adalci. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ma'assalam.